Mummunan jagoranci shine ya haifar da tsadar abinci da tsadar rayuwa. Wannan gaskiya ce wanda mutum biyu ba sa sabawa a kai. Babu ko shakka, kafin wannan muna amfani da wannan dama wajen wato nuna takaicinmu akan yanda a wannan ƙasa tamu Najeriya ka iya cewa dai komi ya lalace. Allah ya kawo mana sauƙi. Daga cikin abubuwan da suka lalace ake kuka a kai akwai tattalin arziki. Ƙasar tattalin arzikinta ya lalace, kamar yadda ɗaya daga cikin shugabanni ya fito ya faɗa cewa tattalin arzikin ƙasa ya lalace, noma ya lalace, wanda shi ne asalin hanyar arzikin wannan ƙasa, noma da kiwo, shi ma ya lalace. Harkar lafiya, babu ko shakka idan wani dalili ya kai ka asibiti to za ka gane cewa harkar lafiya ma ta lalace. Hakanan tsaro, wannan fahaddith wala haraj. Tsaro, muna da mutane da dama ba sa iya zuwa garinsu, garin ya gagare su. Akwai wuraren da idan za ka sai ka yi tunani sau biyu kafin ka tsoma kafarka, saboda yadda tsaro ya lalace. Wannan shine halin da ƙasar tamu mai albarka take a ciki. Babu ko shakka wannan abin takaici ne, kuma abin damuwa ne ƙasa ta samu kanta cikin wannan. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, babu ko shakka gwamnati ana zaɓar gwamnati ne don ta tausaya wa al'umma, ta hidimta wa al'umma. Wannan shine dalilin da ya sa idan aka ce wa mutane ku je ku yi katin zaɓe, sai su je su yi. Idan aka ce wa mutane ku je ku yi zaɓe, sai su je su yi zaɓe. To amma abin da zai baka mamaki, babu ko shakka daga cikin abin da zai baka mamaki, mu a namu ɓangare an samu rauni a wannan gefen. Wannan tausayi babu shi, kuma wannan hidimtawa ma babu shi. Alhali kuwa babban ginshikin da ya sa al'umma suke zaɓe, har ma addu'a mutane suke yi a daina mulkin soja a koma mulkin demokaradiyya, wai mulkin demokaradiyya ne yake kusa da mutane yana tausaya musu. To mu a Najeriya demokaradiyya ba ta mana rana ba, banda mutuwa na al'ummanmu ba dare ba rana, banda rashin tsaro da talauci da fatara da yunwa da mummunan hali, babu abin da demokaradiyya ta jefa mu a ciki. Har ma muna taya 'yan uwanmu na Nijar murna da Allah ya sa suka rabu da demokaradiyya, suka rabu da turawa, suka dawo mulkin soja. Mu ma garin muna fata ne. To kaji a to ke son wahala. Kwanan baya ma muke ganin shugaban ƙasan na Nijar ya sa an rage kuɗin man fetur, an rage kuɗin abinci, duk abin da kuɗin asibiti, duk a ƙasar Nijar an raba kuɗin asibiti gida biyu, ka biya rabi, gwamnati ta biya maka rabi. A to idan soja za su yi haka, Allah ya kawo su lafiya, domin sauƙi muke nema. Yawa ku kuma 'yan siyasa wato ya rage naku. Babu ko shakka al'umma suna son a yi demokaradiyya ne don su samu sauƙi. Idan 'yan siyasa ba su da kan gado, to muna roƙon Allah ya kauda su, ya kawo waɗanda za su tausaya wa al'umma. Wannan ba mu ko jin nauyin faɗin haka, domin gaskiya ce. Abu na gaba, kira ne ga matasa a gurguje. Ya ku matasa, maimakon zanga-zanga da kuka fara yi nan da nan, to muna ba ku shawara ku biyo hanya ta siyasa domin kawo sauyi. Babu abin da ba za ku iya ba matasa. Matasa, kun yi karatun boko, kun yi karatun addini, kuna da ilimi, ya za ku tsaya ana bautar da ku? Na yi jinjina kuma na yaba wa matasan ƙasar Senegal. Maimakon zanga-zanga sai suka tsaya zaɓe, suka ƙi karɓar taliya, suka ƙi karɓar abinci, suka tsaye da matashi ɗan shekara 40, yanzu shine shugaban ƙasan. Da an ƙi da an so, matashi ne shugaban ƙasan. Ashe matasa kuna iya yin haka, amma idan kun natsu. Matasa kuna iya yin haka idan kun nisaci shan ƙwaya. Matasa kuna iya yin haka idan kun yi nesa da daba siyasa. Matasa kuna iya yin haka idan kun yi ilimi. Kuna iya yin haka idan kun biyo hanyar da ta dace. Matasan Najeriya, Suna daga cikin matasan da duniya suke alfahari da su, matasan Najeriya. To amma ku sani, hanyar zanga-zanga da hayaniya da zage-zage ba ta haifar da komi, sai dai a kashe wasu, a jefa wasu bursuna, a cutar da wasu. Amma idan kuka shiga siyasa, musamman tun da yanzu gashi an kafa jam'iyyar matasa a Najeriya da shirin kawo gyara da sauyi, shi yasa kuka ji na ce ni ma ina ciki, a yi da ni. Ina ciki mana. Idan waɗannan shekara 80 ba su da amfani, sai a nemo matasan don su kawo jama'a sauƙi. Amma tabbas al'umma tana shan wahala. Abu na huɗu kafin mu ci gaba, an samu wani alkhairi wanda muke amfani da wannan dama wurin taya murna. Ɗan uwanmu ne, babanmu ne, malaminmu ne, Professor Abdallah Sale Pakistan. Allah ta'ala ya kaddara an zaɓe shi shugaba na hukumar alhazai ta Najeriya gaba ɗaya. Kuma a yau insha Allahu ake sa ran zai fara aiki, zai shiga ofis. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan jarabawa da Allah ya mashi, Allah ta'ala ya sa ya shiga lafiya ya fita lafiya. Babu ko shakka, idan an kori wani saboda ana zarginsa da ya taɓa dukiyar gwamnati, to kai ma idan ba Allah ya tsare ka ba, kana iya samun kanka cikin haka, domin ɗan adam ne shi. Ɗan adam ba a amince mishi sai idan ya mutu ya koma ga Allah. So don haka muna roƙon Allah, babban malaminmu Professor Abdallah Sale Pakistan, Allah ka yi riko da hannunsa, Allah kada ka bar shi da dubararsa, Allah ka taimake shi da taimakonka, Allah ka ba shi mashawartan ƙwarai, ka ba shi ikon sauke wannan amana. Wanda ba su samu daman zuwa aikin hajji ba, Allah ka ba su ikon zuwa. Waɗanda kuma suka je, Allah ka ba su ikon komawa. ‘Yan uwa masu daraja, muna gode wa Allah wanda shine mafi girma da ɗaukaka, Allah wanda ke ma'abocin damƙa da kamu, ma'abocin ƙarfi da buwaya, Allah wanda shi kaɗai ke da izza da kamala, shi ne yake wa bayinsa falala ta hanyar yi masu kyauta daban-daban. Ai kaga daga cikin kyautar da Allah ya mana akwai numfashi. Malam, da numfashi siya ake yi, to shugabannin Najeriya ba su bari mu shage shi. To sai ya zama daga Allah ne. Wannan numfashin, idan shugabannin ƙasar nan na da iko, wallahi ba mu shaƙa shi kyauta, sai mun biya. Allah, mun gode maka da ka riƙe numfashi. Allah makoma gare shi take. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle manzonsa Annabi Muhammad bawansa ne, Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani babban hadafi, babban dalili wanda saboda shi ne Allah ta'ala ya aiko annabawa, wato babban dalilin da saboda shi ne Allah ta'ala ya aiko annabawa da manzanni, wato shi ne don su kawo gyara. Idan al'umma ta sauka daga abin da Allah ya ɗora ta a kai na tauhidi, na biyayya ga Allah, sai Allah ya tashi wani annabi daga cikin annabawa ya je wa mutane wa'azi, su sauka daga kan abin da suke wanda ba daidai ba, su dawo kan daidai. Kenan aikin annabawa to shine kawo gyara. To haka kuma duk wanda yake so ya yi malinta, shi yasa ka ji ana malamai magadawa annabawa. Idan malamai suka tsaya wajen kawo gyara, sun tabbata malamai magada annabawa. Idan suka ki tsayawa wajen gyara, suka tsoma kafa a barna, sun dai zama magada arnan baya. To Allah ka tsare mu. Don haka dai, kamar yadda Annabi Shu'aibu yake faɗa wa mutanensa, suka ce ka dame mu da wa'azi, kai so kake kowa sai ya zama na kirki. Sai ya ce in uridu illa islaha mastata'tu. E, ai matsalar ita ce ni gyara nake son in kawo gwargwadon abin da zan iya. Wasu sun ce mun matsa muna ta yawan magana akan gwamnati. Dole mu yi magana akan gwamnati, domin al'amarin gwamnati, ko kana so ko baka so, ya shafe ka. Yau da ka fita waje za ka hau mashin, zai ce maka daga nan zuwa bakin hanya 300. Yaya? Saboda an ƙara kuɗin mai. Idan ka je wajen mota, shi ma ya ce an ƙara kuɗin mai. Ashe kaga gwamnati ta shafe mu, ko muna so ko ba mu so, dole sai mun magana kan gwamnati. Kuma manufar tamu shine mu kawo gyara. To kaji, wannan ƙasa ta yi mugun lalacewa fiye da yadda baka tsammani. Jiya dama dai na san wannan al'amari, amma ban san ya kai haka ba. Jiya nan cikin dare muka samu yarinya mara lafiya tana amai da gudawa. Cikin dare 12 da wani abu muka ɗauke ta zuwa asibiti. Muka je asibitin Maitama, ka duba Birnin tarayya fa, Abuja, Maitama, gari mai daraja ta ɗaya ko ta biyu a Najeriya gaba ɗaya, Maitama, Maitama, a ce asibitin Maitama wai babu gadon da za a kwantar da mara lafiya da ke cikin halin emergency. Ina ga wanda yake ƙauye, ina ga wanda yake jiha, Maitama. Sannan likita ba likita, sai da aka yi ta buga waya aka nemo likita. Ba wai yadda ake yi a ƙasashe ana jiran mara lafiya a kawo shi da gudu a karɓa a kai shi a masa magani, banda Najeriya. Wannan jiya abin da ya faru da ni ne nake gaya maka waƙi'i. Ƙarshe muka gama budun-budun, muka ɓata sama da awa ɗaya, ga yarinya cikin wani hali. To ba gado, sai aka ce a je asibitin Zone 3. Muka ruga Zone 3, wadda take wurin mu muka tashe ta bacci, wadda ke zaune a kantar mu ne muka tashe ta a bacci. Bacci take yi, ga marasa lafiya, ba batun likita, yadda ka san ba asibiti ba. Asibitin gwamnati tsakiyar birnin Abuja. Wannan matar ta ɗauki waya tana kiran likita, sai da ta miss call ya kai bakwai. Likitan ba ta ɗauka ba, ko likitan bai ɗauka ba. A wannan lokaci ta ce to ba ta ɗauka ba, ya zan yi? Kuma ni ba abin da zan iya yi. Ita ce likita, ni kawai zaune nake mai kula da abubuwa. Ƙarshe muka ga cewa kai nan ba abun yi ba ne, muka sake runtuma muka tafi National Hospital. Can ne aka ɗan samu likita ɗaya can, nurse ɗaya can, nan ne ke da ɗan sauƙi-sauƙi. Wannan National Hospital da ake takama da shi yau a Najeriya, a Abuja nan, National Hospital a mulkin soja aka gina shi. Hajiya Maryam Abacha, Allah ya saka mata da alkhairi, ita ce ta yi wannan tunani ya kamata a yi asibiti mai kyau ga al'umma, kuma har yau wannan asibitin yana amfana al'umma. Wannan shine halin da ake ciki. Idan malaman addini ba su fito sun yi bayanin halin da al'umma ke ciki ba, wa kake so yi bayani? Lauya dai ba zai faɗi gaskiya ba. In faɗa maka wannan, ɗan jarida yana jiran wa zai bashi wani abu ya faɗa abin da yake so. Wannan shine halin da Najeriya take ciki. Asibitoci a Najeriya, makarantu a Najeriya, ilimi ya lalace, tattalin arziki ya lalace, tsaro ya lalace, kuma al'umma a ce ma ba za su koka ba, me zai hana al'umma ta koka? Wannan ita ce gaskiya, ko muna so ko ba ma so, dole a faɗi haka. Yau da za mu samu 'yan siyasa su mai da mu yadda suka same mu 1999, ya fi mana alheri. Yadda suka same mu a 1999. Don haka ba wani abu ba ne da muke jin wani shayin faɗarsa cewa mu a Najeriya mulkin soja ya fi mana mulkin wa'annan 'yan siyasa mu a Najeriya, don muna iya nuna amfanin aikin soja. Hanyar Kaduna zuwa Kano a cikin wata 8 Babangida ya yi ta a mulkin soja. A lokacin da Buhari ya zo sai ƙaryar banza, ya yi ta ƙarya shekara da shekaru, hanyar ba a gama ta ba. Yanzu idan za ka Kaduna, wallahi sai kai awa 4 daga Abuja zuwa Kaduna saboda rashin kyan hanya, sannan kana cikin ɗarɗar. Ai muna bin hanyar, ko baka gane ba? Dole a faɗi gaskiya. Yankinka ba abin da kai wa yankinka. Tireloli sun lalata hanyar, waɗanda suke bin hanyar Birnin Gwari saboda hanyar ba ta biyuwa sun dawo bin hanya Abuja, shi yasa suka kashe hanyar. Wani wurin ma ka babba titi ba, kana wuce ta da motarka gyara za ka. Ka duba hanyar jihar Kogi, daga nan zuwa jihar Kogi, waɗanda suke wannan yankin an cuce su, banda kidnapping akwai rashin kyan hanya. Wai duk wannan abin al'umma ba za ta yi magana ba saboda kin Allah. A jiya wai an ɗauki wata hanya guda ɗaya a kudancin Najeriya an ba da aikinta a tiriliyan 15. Su kaɗai ne suka zaɓe ku, su kaɗai suke da haƙƙi. Tiriliyan 15 kawo mutum ɗaya aiki, saura fa. Wannan shi yasa muke faɗi, kuma wallahi ba za mu gushe ba muna faɗin wannan a matsayin abin da ya haifar da matsala a ƙasa. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Don haka ya ku ƴan uwa, mu sani cewa Allah azza wa jalla ya yi hani akan barna. Idan aka ce barna, abin da ake nufi da barna a nan wurin, wato lalata dukiyar al'umma, cin dukiyar al'umma. To kaji ayyuka da ake samu daga 'yan ta'adda masu kama mutane da ake kira kidnappers, wannan barna ce, fasadun ne wa ifsadun fil ard, barna ce kuma da haifar da barna a bayan ƙasa. Sai dai kada mu manta ta'addancin nan na Fulanin daji wanda suke kashe mutane, idan masu shiriwa ne Allah ka shirye su, Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka gaggauta kawo mana ƙarshen su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su. Wannan barna da Fulanin daji suke aikatawa natijun ne an zulmi wal istibdadi min al hukam. Ya zo ne sakamakon zalunci da kama karya daga waɗanda suke masu, wato wanda suke masu ƙasa. Zalunci da kama karya shi ya haifar da wannan matsala. Ta ina yaron soja ya ga ɗan uwansa soja an kashe shi, ‘ya'yansa sun wulaƙanta, gobe in ka ce yaƙin ba zai ba. Haka ɗan sanda, wani ya yi aikin soja, ya yi ritaya, ya dawo yana bara a bakin hanya, alhali wani kuma ya ginu da ainihin ya gina kansa da arzikin ƙasa. Idan aka samu istibdad, abin da ake ce makama karya, to lallai za a samu abubuwa da yawa su yi ta faruwa a ƙasa. 'Yan tawaye, 'yan Boko Haram, 'yan bandit, 'yan Niger Delta, 'yan aware, matsala iri-iri saboda an samu zalunci. Turawan da suke mana mulkin mallaka haka suke a ƙasashensu da al'ummarsu, ba haka suke yi ba. Allah ya ba mu iko mu gyara. Don haka wannan matsala ce ba kuma 'yan ƙanƙanuwar matsala ba. A duk lokacin da 'yan siyasa suka mai da dukiya al'umma tasu ce, abubuwa za su taɓarɓare su lalace. Shi yasa Allah ta'ala ya yi mana bayani akan bambanci mai girma tsakanin mutanen da ke son kawo gyara da mutanen da suke ƙoƙarin kawo ɓanna. Allah ta'ala ya ce, am naj'alul ladzina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ard. Shin za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai ɗaya da waɗanda suke ɓarna a bayan ƙasa? Am naj'alul muttaqina kal fujjar. Shin za mu sanya masu tsoron mu, masu jin tsoron Allah kamar fajirai zai zama ɗaya? Tabbas ba ɗaya ba ne. Tambaya shine, me yasa shugabannin baya suke da kima da mutunci a idan al'umma? Me yasa shugabannin yanzu ba su da mutunci? Me yasa? Yara ne fa suke comedy, ya Allah kai ke da Tinubu, ya Allah ka ɗauki abinka. Ba haka yara suke ba? Hasali ba haka ya kamata ba yara su riƙa rashin kunya, ba daidai ba ne. Amma ina mai tabbatar ma ba su yi wannan rashin kunyan ba sai da suka samu ƙofa. Yaro na comedy yana cewa Tinubu naka ne, Allah ka ɗau abinka. Wani kuma yana yi da gwamnan jihar su. Haka dai suke yi. Ba abu mai kyau ba ne. Amma me ƙiyayya ce, yaron baya son shi. Me yasa shugabannin baya suke da daraja? Kwanan nan mahaifiyar tsohon shugaban ƙasa Umaru Yar'Adua, mahaifiyarsu ta rasu. Duk wani mai daraja ƙasar nan ya je wajen jana'izar nan. Ana ganewa? Har yau suna da kima. Da an ce Umaru Musa Yar'Adua sai a ce Allah ya ji kansa. Da an ce Abacha sai a ce Allah ya ji kansa. Wannan da yake mulki yanzu in ya mutuwa zai ce Allah ya ji kansa? Saboda Allah ake yi. Wa zai faɗi? Eh? Ni daban da ni, kuma ba na baki biyu. Ba abin da ya yi da zan ci Allah ya ji kansa, bare ma ba zai ji kansa ba. Ba yadda za ka cuci mutane Allah ya ji kanka, ba yadda za a yi, domin Allah baya zalunci. Wallahi babu yadda za ka ci haƙƙin mutane kuma Allah ya ji kanka. To ta ina zai ji kanka? Ta yaya? Ya kai ka aljanna kenan da haƙƙin mutane? Ha malam, ka je ka sake tunani, ka sake tunani tun da rabe maka ba. Don haka shugabannin baya suna da mutunci, na yanzu kuma ba su da kima. Idan da za ka yi tambaya, matasa da suka yi ta fitowa zanga-zanga kwanakin nan da ya wuce, me ya fito da su? Ba abin da ya fito da su zanga-zanga sai mummunan amfani da mukaman gwamnati wajen sama wa kai abin da ake so. Akwai waɗanda 'ya'yansu fa ba su gama jami'a ba amma suna da aiki. Kai, akwai wanda yana jami'a yana aiki, ɗansa yana da aiki bai gama jami'a ba. Da haka za ka je ka ga ƙaramin yaro shekara 16 wai jami'a yake. Yana firamare shekara 4 ya yi tsalle ya tafi sakandiri, shekara 4 ya yi tsalle ya tafi jami'a. Tun bai yi hankali ba amma ya gama jami'a. Saboda ya mai da NNPC tashi, ya mai da CBN nashi. Haka suke yi. Ga yara muna da su sun yi digiri daban-daban ba aiki. Babu yadda za a yi mutum ya yi karatu ka ƙyale shi ba aikin yi kuma ya ganka da mutunci. Wallahi ba zai yiwu ba. Wannan ita ce gaskiya, ko da ba ku so dai ku karɓa haka nan, domin ita gaskiya ba ta taɓa yin daɗi ba, ba a taɓa samun inda gaskiya ta yi daɗi ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ake da kyakkyawar alaƙa tsakanin ɓarna da dukiya da ɓarna irin ta siyasa. Wane zan baka mukami kaza, Ni kuma za ka yi min abu kaza da abu kaza. Shi yasa ka ga al'umma cikin wani irin mummunan rudani. Allah muke roƙo ya ba mu kyakkyawan ainihin mafita. Shugabanci hanya ce mai girma da ake zuwa kusa da Allah, liman tawaffara fihi rukuna alwilaya, amma ga mutumin da ya cika rukunin shugabanci. Shugabanci hanya ce da za ka je kusa ga Allah. Allah ya baka dama ne ka hidimta wa bayinsa. Idan Allah ya yi ka sarki, idan Allah ya yi ka gwamna, idan Allah ya yi ka shugaban ƙasa, idan Allah ya yi ka jagora, Allah ya baka dama ne ka janyo wane, ka janyo wane, ka taimaki wane, ka taimaki wane. Hanya ce ta taimakon bayin Allah. Shi yasa shugabanci baya tabbata ya yi daidai sai ga wanda ya cika rukunan shugabancin nan guda biyu, alquwwatu wal amana. Ba a shugabanci sai kana da ƙarfi, sai kuma ka zama mai amana. Wannan su ne kamar yadda wato ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Shu'aibu take ba shi shawara cewa inna khaira manista ajarta, mafi alherin wanda za ka ɗauka aiki, in za ka ɗauki aiki, ka ɗauki alƙawiyu wanda yake da ƙarfin yin aikin, sannan ka ɗauki al'aminu amintacce. Idan ba haka ba sai ya karya kuku duka, kamar yadda aka samu 'ya'yan ɓera suka karya Najeriya, ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki irin Najeriya, amma tana cin bashi. Shi yasa Turawa suke mamakin irin man da muke siyarwa a duniya kuma da irin bashin da muke ci. Ai akwai abin mamaki, gashi muna da arziki, gashi muna cin bashi, arzikin 'ya'yan ɓera sun saci. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Babu ko shakka idan aka ce mai ƙarfi wanda yake da khibra, ilimi da zai iya yin wannan aikin da aka bashi. Akwai mutumin da baya iya aikin da aka bashi. A ce maka wannan shine ministan tsaro, ko aikin agaji bai taɓa yi ba. Kai mala, akwai yaudara a nan. Muna ganewa? Aikin agaji bai, uniform bai iya sawa da kyau ba, amma shine shugaban tsaro. A sai dai tsoro, amma ba tsaro ba. Wallahi tsaro ba wasa ba ne. Wanda ya shiga ɗan sanda har ya gama aikin ɗan sanda ya fita, ko ya yi aikin soja, ana iya ɗaukan shugabancin tsaro a bashi, ba don komi ba, yana da wani abu na ilimin mai tsaro. In ana magana kan abin ya sani. Yanzu saboda rashin adalci, a matsayina na anakan lahu, ba abin da na iya sai islamiyya, sai ka ce in tsare Najeriya. Ai ni ma tsaron nake buƙata. Faqidu shay'i la yudi, wanda bai da abu bai ba da shi, don ba aiki na ba ne. To kaji, a Najeriya ne kadai za a ɗauko injiniyan ruwa wanda ya iya gyaran famfo a ce kai za ka tsare mutane. Famfo ya iya gyarawa, amma a ce zo ka tsare mutane. Ko a ɗauko ɗan sakandiri wanda shi bai ma san inda ya dafa ba, a ce kai ma zo ka tsare mutane. To wa zai tsare? Me zai tsare? Ta ina ma zai fara aikin? Ku duba lokacin da aka ɗauko wani mutum daga can wani wuri gidan soja, aka ce wai shine zai aikin kwastam. Soja daban, kwastam daban, kowa da aikinsa. Kuma ai na Bahaushe wai kowa da wurinsa, mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Ya ce me? Kowa da wurinsa. Wallahi duk abin da baka iya ba, baka iya ba, kuma ba za ka yi shi ba, ba aikinka ba ne. Akwai abin da in ya taso a masallacin nan sai dai mu saurari mai aikin ya zo ya yi. Akwai injiniyan gini, akwai mai zane-zane, akwai wanda kaza ya iya, kowa a bashi gwani ne a ɓangarensa. Amma mu Najeriya, wa kake da shi? Kaga wannan rashin amana ne, cin amana ce aka yi, kuma cin amana ce ake yi. Kuma wannan abin da ake gani ba ma daina faɗinsa, domin shi ne ita ce gaskiya. To kaji taɓarɓarewar tsaro. To kaji al'umma ta shiga halin abin da ake ce shiga uku, domin wanda aka ba aikin bai iya ba. Idan aka ce amintacce, shine wanda yake ɗora abu a inda ya dace. Kwanan nan fa aka samu wani gwamna ya fito ya ce ya ba da aikin bohol guda 25 a naira biliyan 1 miliyan 1000, sannan kuma da miliyan 200, a jihar da ake fama da tsaro. Ko da ana yanzu wa zai sha ruwan? To an kashe mutane, wa zai sha ruwan da kai? Misali, bohol ɗaya naira miliyan 48, duk bohol ɗaya naira miliyan 48, duk bohol guda. Da cewa suka yi gyarawa suka yi, amma daga ba suka ce sabbi suka yi. Yanzu da za ka ce ya nuna bohol ɗin, shi ba matsala ce. Haba jama'a, ka duba jiha tana fama da talauci, ana ƙirga ta na ɗaya a talauci, ana ƙirga ta na ɗaya a rashin tsaro, ka ce ka yi bohol ɗaya 48 miliyan.
Ƙila dai wannan bohol ne mai tuttuɗo zinari ko damammiyar hura. In dai ba haka ba, ai bai ci kuɗinsa ba. Wannan fa shine abin da ke tafiya. Shi yasa muka ce matasa, ba zanga-zanga ba ce taku. Ku yi katin zaɓe, ku shiga jam'iyya, ku tsaya zaɓe, ku kawo sauyi, ku kawo canji. Idan kuka tsaya a masallaci za ku samu ladan istighfari, amma wallahi masu shugabancin ku kullum mutanen wofi ne. In dai kuka zauna masallaci kadai, dole ku je ku yi gwagwarmaya. Zage-zage ba naku ba ne. To kaji wani nan bai da katin zaɓe, sai surutu, bai da katin zaɓe. In dai kuna so ku kawo sauyi, ku yi koyi da matasan Senegal. Kun ga abin da suka yi yanzu, shugaban ƙasarsu shekara 42 ne ko da ɗaya ne, matashi. Yauwa, amma na can wurin fa shekarun ma ba wanda ya sani, wata ran a ce 86, wani lokaci haka dai ba haka abin yake. Bai yi wa mutum kwakwalwarsa ta zama wani iri. Wallahi ko shago gare ka akwai shekarun da zaka kai sai dai yaranka su je shagon, ko gona gare ka akwai shekarun da sai dai yara su je gonan. Za a yi lokacin da baka iyawa. Wane mutum, ƙwaƙwalwa na son hutu. Shekara 80 ba kwana 80 ba ne wallahi. Shekara 60 ba kwana 60 ba ne. Don haka ɗan adam yana buƙatar ya huta. To amma ina waɗanda suke son su jagoranci al'umma, wasu ma sun girmi ƙasar tun ba a bata yanci ba suke a duniya ma sun ƙi haƙura. Mutum ya girmi Najeriya amma so yake shugabance ta. Ka Allah gyara zuciyarmu. Ya ku ƴan uwa, abubuwan suna da yawa. Shugabanci haɗari ne, ko da shugabancin unguwa ne. Kar ka an ce ma mai unguwa ka ɗauka ranar lahira za ka wuce lafiya. Wallahi damƙo ka za a yi sai ka yi bayanin lungunan unguwa da sako-sako, duk abin da ya shafi unguwa. Kana rigima kan sarauta ko? Wallahi ko mai unguwa ne kai, Allah bai barin ka. Shugabanci bala'i ne, Allah ya tsare mu. Abu Dharr al-Ghifari wata rana bayan ya samu nasara, ya musuluntar da kabilarsa gaba ɗaya. Abu Dharr al-Ghifari shi ya wa'azi, kabila gaba ɗaya ta musulunta, makwabciyar kabila gaba ɗaya ta musulunta. Sai ya ce to ya Rasulullah, yanzu ina so a maida ni ni ne shugabansu. Sai annabi ya tausaya ma almajirinsa, ya dafa kafaɗarsa, ya ce ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, ni na san ka, innaka da'ifun, kai mai rauni ne. Mutumin da ya musuluntar da al'umma shi gaba ɗaya, annabi ya dafa shi ya ce kai mai rauni ne. Wa innaha amana, shugabanci amana ce, sannan nadama ce, taɓewa ne ranar tashi alƙiyama. Yi taka tsantsan, yi nesa da shugabanci. To kaji ai tambayar da za ka yi, kai dai ka san yana da wahala mutum ya shugabanci a Najeriya a wannan tsarin, ranar lahira kuma ya kuɓuta. Kai abu ne mai kama da wahala. Mutum ya yi shugabanci a Najeriya, ya yi shugaban ƙasa ko ya yi gwamna ko ya riƙe wani mukami mai gwaɓi-gwaɓi, sannan a je lahira ya wuce lafiya, kai ma ka san abu ne mai kama da wahala. Sai ka nuna min wanda ya kama da irin haka in kana da shi. Allah ka gyara zuciyarmu. Yana daga cikin barna ai ma'aikaci ya ɗora hannunsa akan dukiyar al'umma, ya riƙa sama wa ‘yan uwansa mukamai da ‘ya'yansa da surukansa da abokansa da waɗanda ke tare da shi. Manzanmu annabi Muhammad ya ce duk wanda muka ɗora jagoranci sai ya ɗauko wani ya bashi mukami, alhali ga wanda ya fi shi dacewa. Wanda ya ɗauko ɗin fa ya iya, amma ga wanda ya fi shi iyawa. Manzon Allah ya ce wannan ya yaudari Allah, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci amanar musulmi. To ina ga yau ku gama zaɓe a ɗauko ɗan fim a bashi mukami. To fim za a yi, ƙasa fim ce? Yadda yake fim yana ganin wasa ne kamar irin gidan yara ɗin nan su gama wasa su yi gidan yashi, yake wasa. Ƙasa ba wasa ba ce. Ba magana ake na rayukan jama'a a asibiti, magana ake na rayukan jama'a a kan tsaro, magana ake na arzikin ƙasa, ba wasa ciki, ba drama. Don haka ka ɗauko mutanen da suka sa abin da suke yi. To amma ina haka ƙasar ke tafiya. To kaji wannan fa amma ne da sunan musulun musulun. Kai ka san dole muna jin kunya waɗannan abokan zaman mu. Har waƙa suke mana, mu muna tare da su a social media, musulun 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 musulun, haka suke mana. Kuma dai maganin ku kenan da kuka karɓi taliya. Gobe man an raba taliya ku karɓa. Jiki magayi, ba abin da ba a faɗa muku ba, ba abin da ba a haska muku ba, ba abin da ba a nuna muku ba. Idan barna biyu ta haɗu, ka nemi mai sauƙi ka faɗa mata.
Shine ilimi. Ittikadu akhaffi dararaini wajibun. Yin amfani da ƙaramar barna idan barna biyu ta haɗu wajibi ne. Ko cutar ka za a yi, a ɗan cuce ka kaɗan ya fi a cuce ka da yawa. An yi ƙarin kuɗin mai ya kai sau 9 a wannan gwamnatin. Ina nan da shi a waya. Kowane wata ɗaya ƙara, wani watan ma sake ƙarawa. Kuma ne naira 5,000 suke hari duk lita. A ƙwarai kuwa. Kuma sai sun kai. Yauwa. Kawai in za ka gyara ka gyara, in za ka shirya ka shirya. Wannan ita ce gaskiya. Bai yiwuwa a ce talaka ne kadai hanjin da za a tatsa, bai yiwuwa. Wannan abun karewa yake kan talaka. Wannan ƙarin kuɗin mai da aka yi, wallahi mun yi alawa dare da shi, ba mu ji daɗinsa ba. Wanda ya ba da shawara shi ma mun yi alawa daren shi. To kaji ba na ƙwarai ba ne. Al'umma tana cikin wahala, kaga ɗan adam yana afa garin rogo yadda ka san zakara. Saboda Allah, mutum ɗauka idan garin rogo yana ci. Ka duba arewa ka gani, ka ba mutum naira 200 kamar ka mai rahama. Yadda ake fama da talauci da wahala. Wani ya kira waya jiya, daga nan zai tafi Zaria, aka ce 14,000 mota. Ya ce ya ɗaga tafiyar. To ko ka ɗaga za ka sauke, tun da dole za ka je a ƙasa. Zai yiwu ka kama hanyar Zaria a ƙasa, taɓuwa kai? Ai dole ka je gida, kuma haka za ka je ka biya. Matsalar ba ƙarama ba ce, ta shafi abincinmu, ta shafi gidajenmu, ta shafi karatun 'ya'ya. Matsalar ta shafe mu gaba ɗaya, ko muna so ko ba mu so. Wannan ƙarin kuɗin mai ba mu ji daɗinsa ba, kuma babu tausayi, babu jin ƙai, ba tsoron Allah ciki, ba tsoron Allah. To kaji, wai za a yi matatar Dangote. Ba za a yi matatar Dangoten ka gani. Amfanin mi zai maka? Waɗannan mutanen in dai ba Allah ba mai murƙushe su. Ina gaya maka wannan. Ɗan dai wannan Dangoten guda wala sun fi ƙarfin shi. Sai dai taimakon Allah. Amma sun fi ƙarfin shi. Allah ya sauwaƙe. Abubuwan suna da yawa ya ku ‘yan uwa. Babu ko shakka wannan duk yana faruwa ne ta yadda ake siyasantar da jinin mutane. Ana ji ana gani aka kashe sarkin Gobir. Ana ji ana gani saboda rashin tsoron Allah da siyasa da yin sakaci da rayukan mutane. Banda shi ai ana kashe gomomin mutane, ana kashe ɗaruruwan mutane. Wasu kawai 'yan daba, wasu kawai 'yan daba, yara ƙanana, ƙauyawa, gidadawa, mayunwata. Kaga mutum ga nan ɗan tsit amma sai bala'i, saboda an ɗau makami an bashi. Wani haka yake ɗan firit amma sai bala'i, ya addabi gari. Ce gari nan dawa ku kawo min kuɗi. Ba haka ake yi ba. Wai idan mutum ya tsaya nan ya wa'azi, sai wani mai babbaƙun kaya zo, malam muna son ganin ka zaka amsa tambayoyi. Amma kuma Bello Turji na TikTok, shi bai amsa tambayoyi ba. To ka kira an amsa tambayoyin, ka daɗe baka haɗiye ni ba. Ka ji wannan wace irin ƙasa ce? A wayi gari mutum ya ɗauki TikTok, in dai kana waya, wannan waya da ake ce ma smartphone, menene Android, ba ta da rufin asiri. Duk inda kake an san abin da kake yi, duk abin da kake yi in dai da gaske ake yi. Shi yasa Isa Ali Pantami, Allah ya saka masa alkhairi, professor, ya ce in dai muna son a yi magani sai an haɗa kai tsakanin tsaro da ainihin abin da ya shafi technology. Duk wani layi, kowaye mai aiki da layin an san shi, kuma an san daidai inda yake, kuma ana so a same za a samai. Bayan Allah suna maulidi fa a Tudun Biri shekarar bara, aka ɗauki jirgi aka je aka kashe su, wai da shirin kashe 'yan ta'adda. In dai za ku ɗau jirgi ku kashe wani a kuskure, ya kamata ce ga wasu sun ƙwace tankan yaƙi, sai a ɗauki jirgi a je da su da tankan yaƙin da a ƙone su, inda da gaske ake. Ya nuna ƙarya ce ake, yadda rama ce part 1 part 2, irin dai na wasan kwaikwayo. Sai dai daɗin abin za a gama a koma ga Allah. Matsalar shine da ba za a mutu ba da an ci banza, amma mutuwa za a yi. Kowa ya san wannan. Kuma kai mai taimakawa cikin mutane da muke zama akwai informa. Wai kai zaka ce a zo a kama wani ya yi noma, ya noma buhu 200, ku kama shi ya sai da ya biya, wai ya sai da noman shi ya biya. To kai kar kai noma, Wane wai yana da kuɗi, abin nan gare, banki gare. Mu ci gaba. Don haka a ƙasan nan muna gani aka kama 'yan zanga-zanga, aka ce wai sun fito zanga-zanga ne saboda yunwa fa, wai 'yan ta'adda ne. Wallahi ko kunya ba ji ba. Daga cikin waɗanda suka ci moriyar zanga-zanga hada shugaba Buhari, haka ya fito zanga-zanga da babbakon kaya. Buhari ya yi zanga-zanga, sai dai yara, amma mai shekaru na ai ya sani. Buhari ya yi zanga-zanga, Atiku ya yi zanga-zanga, Tinubu ya yi zanga-zanga, sun ci moriyar zanga-zanga, yanzu kuma sun kama 'yan zanga-zanga sun kulle. Ko ba gane ba? Su suka fara, su ne farkon manyan 'yan zanga-zanga wayanda suka ci moriyar zanga-zanga, ba kamar Buhari, ba kamar Atiku, ba kamar Tinubu. Su ne a gaba a wajen zanga-zanga, amma yanzu sun kama 'ya'yan jama'a sun kulle. To muna kira a sako duk wani yaro da aka kama da sunan zanga-zanga. In yayi satar kaza ko satar kwalin indomi, a mai hukuncin wanda ya saci kwalin indomi. Babu ko shakka wanda ya ba da bohol naira biliyan 1 da miliyan 200 ya fi cancanta a kama, ba wanda ya saci kwalin indomi ba. Kwalin indomi ai mayunwaci ne, mayunwaci ne wannan, duk da dai ba a ce ka saci kwalin indomin mutane, amma dai mayunwaci ne. Da babban barawo da ƙaramin barawo, babban barawo na hukunta ƙaramin barawo. To kaji. Sannan ga yancin hanci da rashawa, manzo sallallahu alaihi ya ce duk wanda muka ɗauke shi aiki muka bashi albashi ya sake zaga ya karɓi kuɗin wani, ya karɓi wani abu a hannun wani, annabi ya ce fa huwa gulul, abin da ya ci haramun ne. Sojoji kuna ji, ɗan sanda kuna ji, immigration da sauransu. Shi ko ɗan sanda ya ba magana domin nan kai daɗe ne wajen karɓar kuɗin mutane. Wallahi jama'a, wannan duk ba abin dariya ne ba. Idan mutum ya yi barna, yana daga cikin abin da 'yan siyasa ke yi da mabarnata, aflasat khizanatu daula, asusun Najeriya ya talauce, hanyar samu ya lalace, aka samu lauyoyi ƙwararru san san suna kare barayi da mabarnata. Allah ka mana sauƙi. Alhali Allah ya ce wala tujadil anil ladzina yaktanuna anfusahum, kada ka tsaya kana kare, kana jayayya wajen kwatar waɗanda suke ha'inta kawunansu. Allah baya son mai yawan ha'inci, Allah bai son mai yawan zunubi. Yastakhfuna minan nasi, suna barna suna ɓoyewa kan mutane su gansu, wala yastakhfuna minallahi, amma ba su iya ɓoyewa Allah. Saboda me? Wa huwa ma'ahum, shi Allah yana tare da su, idh yubayyituna ma la yarda min alqawli, lokacin da suke yin abin da suka ga dama na maganganu marasa kyau. Allah yana nan inda ake raban daloli, duk abin da ake yi idan mutum huɗu ne Allah ne na biyar. Don haka Allah gaban shi ake yi. Ya kai lauya, bai kara azzalumai, lauya ne, malamin addini ne ya lalace yake kara azzalumai, ko ɗan siyasa ne aka sayo minti 30 a FM yake kara azzalumai, ko ɗan jarida ne ke kara azzalumai. Duk gaba ɗaya dai Allah ya tarkata su a wannan aya, ya ce ha antum ha'ula'i, Allah ya ce kun gan ku kuɗin nan, jadaltum anhum fil hayatid duniya, a duniya ku kuke kare su da jaridar ku, da lauyancinku, da malintarku, da iya siyasar ku. To yanzu ga su gaban Allah tsirara loɓa waje. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, wa zai ja da Allah ya ƙwace su hannun Allah yau? Waye zai yi? Kaga babu ko? To shikenan za a zo wannan rana. Shi yasa Allah bai ɓoye ba sai ya faɗa mana gaba ɗaya. To kaji, matuƙar ba a daina zalunci ba, dole wata rana sai an ga 'yan zanga-zanga sun fito. Abun kuma daga mummuna zuwa mafi muni. Allah ka sauƙaƙa mana. Daga ƙarshe mu sani mutane, wallahi dukiya fitina ce, jarabawa ce. Allah yake jarabta bayi dan ya gaya za ka yi. Shi yasa ya ce wa alamu, ku sani, annama amwalukum wa auladukum fitna, ‘'ya'yanku da dukiyoyinku fitina ne, kuma Allah a wajensa akwai lada mai ainihin girma. Da wannan muke gani gwamnoni, sanatoci, ministoci, ko nawa kuka tara a duniya bai hana ku mutuwa. Ko nawa kuka samu na kuɗin talakawa bai hana ku mutuwa. Ana nan sai ka ji an ce lauyawa ne ya mutu, sanatawa ne ya mutu, gwamnawa ne ya mutu, tsohon kaza ya mutu, shi ma kaza ya mutu. Kuma dai waɗanda suke, Allah ta'ala ya ce mai hukunci baya mantuwa kuma baya mutuwa shine Allah. Wanda ke bin ka baya mantuwa, zai zo ya tsaye gaban Allah. Wallahi ko babanka yake bin ka haƙƙi a lahira, wallahi bai ɗaga maka, wallahi bai ɗaga. Babanka da ya haife ka, ɗanka da ka haifa, in yana bin ka kwandala a ranar lahira ba mutunci sai ka bashi. Gara ka sa abin da za ka yi. Ɗanka wallahi in dai yana bin ka kwandala a lahira ba mutunci sai ka biya. Mutum ya sa abin da ke gaban shi. To kaji, babu ko shakka wannan ƙasa Mu duba yadda ake ɓanna da dukiyar talakawa, sannan a ce talaka ka yi haƙuri, bi ma'ana kai ta cin haƙuri hannan da ranar lahira. Shine karatu. Talaka ya haƙuri, kai ta haƙuri. Allah ka ƙara mana haƙuri. Wallahi ni dai a iya sani na duk duniya ban san ƙasa ba da shugabanninta suke azzalumai, mayaudara, maha'inta irin wannan ƙasa tamu Najeriya. Ba su tsoron Allah. To kaji, mu namu ɗin mu yi haƙuri, Allah zai fitar mana. Zan cike mana da wannan hadisi ƙwara ɗaya na manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wallahi ba ma talauci nake ji muku tsoro ba, abinda nake jin tsoro a shimfiɗa muku duniya falala, kuna ganin ta gata nan, ku ta liƙi da dala. Ba haka aka nuna wata ana mata liƙi da dala ba, ɗaya daga cikin matan gwamna. Annabi ya ce ina ji muku tsoron a shimfiɗa muku duniya kamar yadda aka shimfiɗa ma waɗanda suka zo kafin ku, a wayi gari ta shagaltar da ku kamar yadda duniya ta shagaltar da waɗanda suka zo kafin ku, sai a wayi gari ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da waɗanda suka zo kafin ku. Allah ka tsare mu, ka ainihin tsare mu da shiga haƙoƙin al'umma. Allah ka tsare mu da cin hanci da rashawa. Wannan ƙasa tamu Najeriya, babu ko shakka ma iya cewa mun shiga uku, ba mai iya kwato mu sai Allah. Allah ka kwato mu, Allah ka kwato mu. Ana fama da yunwa ya Allah, ana fama da talauci, akwai fatara, akwai yunwa. Ya Allah, babu abin da ya gagare ka, ya Allah ka kwato mu. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya. Duk wani abin da zai kawo mana tashin hankali a wannan ƙasa, Allah ka tsare mu daga gare shi. Ka zaunar da wannan ƙasa lafiya, wannan gari namu ka zaunar da shi lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirye mana da matasanmu, ya ɗora mana su akan addini, ya sanya halayensu ya zama irin halayen addini, ɗabi'unsu ya zama ɗabi'un addini. Allah ka sa yawan matasa da muke da shi ya zama alkhairi da ni'ima gare mu, ba azaba ba. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.